Ya waye.
Masu kallo, barka da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Juma'a, fatan mun waye gari lafiya. A ranar Talata mun kasance da ni da Malam Muhammadu a wannan zango, kuma mun tattauna maudu'ai masu matuƙar muhimmanci. Ba zan bari wancan maudu'a su tafi a banza ba, dole za mu yi recapping don mu iya nuna ma ainihin abin da muke so al'umma ta fahimta, ko kuma iyaye su iya gane me muke so a fahimta. A cikin jerin shirye-shiryenmu akwai abubuwa da dama kamar yadda muka saba kasancewa a ranar Juma'a, za su zo muku a wannan satin ma babu ƙaƙƙautawa. Malam.
Malam Mustapha, an tashi lafiya?
A yau kai ne cikakken.
Ka gana yadda abun nan a tashi lafiya ya gida?
Eh, lafiya lau, alhamdulillah.
Na ji daɗi da ka sake ba mu dama mu sake tattauna wancan batu da ya shafi
Magana ta intanet ɗin nan.
tarbiyya, musamman ta ƙananan yara. Ok, idan muka kalli abin da ya shafi koyarwa a zamanance, abin da yaro yake koya a aji ma an canza. Za ka ga wasu ajujuwan har da talabijin da sauransu.
Sosai.
Yes, akwai limitations.
Sosai.
A social media, ko kuma ce a internet, in ka shiga, ai za ka ga wani lokacin ana cewa in za ka yi browsing wasu sites ɗin ko wani abu, sai an ma tambayi age ɗinka ko wani abu, ko kuma akwai inda za ka iya sai ka sa password ko kuma wani abin nan da za ka ce a wannan wayar ka riga ka sa ita, shi kansa Google ba zai bari mai amfani da wayar wuce wannan abin ba. But yaran are sharp. Yanzu dan shekara 2 zai baka mamaki, sai abin da dan shekara 10 na da ba zai yi ba.
Ka san abin da nake gaya maka a wancan mako, na ce magana ce ta discipline a zahiri. Wannan tab ɗin kowa zai iya amfani ita, wannan ta hannunmu.
Haka.
Amma ba a yi ta ba ne ba don yara.
Ƙwarai.
An yi ta ne don adult su amfani ta. Akwai tabs ɗin da ya kasance kawai wannan kids tab ne. Iya abin da yake ciki magana ce ta karatu, kuma duk apps ɗin da zaka iya uploading a kai ko kai downloading sai ya kasance domin yaro. So idan ya kasance yaran da suke tashi daga shekara 2, 3, 4, 5, 7 har su iya kai adadin da su iya zama suna teenage age nan, in dai har za su iya utilizing wannan tabs ɗin, ba za su tsallaka wancan gwadabin da bai kamata a ce sun tsallaka ba. Ko da sun tsallaka wancan layin, iyaye, ni na taɓa faɗa maka akwai matar da muke chat da ita, duk expectation ɗina yarta ce, ashe da ita nake chat. Matar ta yi login password ɗin yarta akan wayar. Duk chat ɗin da nake duk chat ɗin da nake da yarinyar uwa tana gani.
Tana monitoring.
Sai da muka ɗauki kwana 2 ma chat da matar, sai ta ce min da Allah na ajiye mata number ta. Na ajiye mata number kawai sai na ji ta kira ni, ga ta ce mama wance ce kaza kaza kaza. Na yi mamaki, ta ce password ɗinta da komai chat ɗin take in dai Facebook ne da Instagram da TikTok duk tana gani.
Duk tana gani.
Ta ce da Allah yanda nake guiding yarinya, da Allah ci gaba da aka kaza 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 kaza. Mun taɓa ta ce to ka gane idan iyaye suna kallon abin da 'ya'yansu suke yi, 'ya'yan ba za su tsallake wannan abin ba. Amma mafi yawanci iyaye da are too busy online, 'ya'yansu haka.
Mu je kan beta. Ka san tsoron da nake ji, wanda muka fara magana kan su, su ba alpha ba, beta generation ɗin.
Beta generation din.
Yan shekara, misali yanzu ka ce yan shekara 1, shekara 2, sorry. Yara yanzu suna kaiwa manzilin da zaka ga sun ɗauko waya sun ce a buɗe musu. Buɗe mun, canza mun, eh, in an ma sa password ɗin da ba su sani ba, canza mun kaza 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 kaza.
Zama sai buɗe da kansu.
In an ba su, they have that access. Wani abin takaicin zaka ji parents are happy saying cewa ai tana ma iya canza kaza da kanta.
Eh.
They are not supposed to have that access.
Sosai.
Ka gane? Saboda kamar yadda muka yi magana, ka shigo da wani abu kamar third party a wajen yi musu tarbiyya. Banda wayancan parties ɗin da muka sani na makaranta, na society da sauransu, yanzu ka kawo wani electronic participant a wajen ba su wajen ba su tarbiyya.
Wanda shi ma zai contributing.
Akwai abubuwan da kai kanka adult idan baka kiyaye su ba, kai kanka adult idan baka kiyaye su ba a social media na sai sun canza ka.
Sosai.
Sannan wani babban matsalar ita ce addiction. Idan yaro tun yana shekara 2 ya zama addicted to wannan, to kar ka ga laifin shi nan gaba in ya ƙi karatu, ya ƙi zama serious, saboda kai ka lalata.
Ya riga ya saba. A wannan a wannan gabar ita ma akan wannan din ana karatu yanzu ya in digital era. Kusan nan gaba kaɗan ma duka universities ɗin nan rufe su za a yi sai dai.
Eh, there are temptations. In ka ce a nan za a yi, there are temptations.
Masu kallo, bari mu je ga shirinmu na farko tare da Muhammad da mutanensa a gefen nan na sport, muna dawa.
That's astonishing. It's absolutely world class.
Barkanmu da shigowa fagen wasanni. A yau fashin baki za a yi ba tare da adawa ko hamayya ba tsakanin wato masu bibiyar ƙwallon kafan nahiyar Turai. Akwai Shehun Sheka da ana ce mashi Shehu Pires, amma mu a nan mu masa suna Shehun Sheka. Haka zalika akwai Nasir Hamada. Za mu kalli wasu abubuwa game da nahiyar Turai da kuma abubuwan da suke wakana a can. A Hamada, barkanku da shigowa. Shehu, barka.
Barka shigowa, Malam Muhammad.
Na gajiya.
Aji Muhammad.
Wai ka san akwai wancan korafi da ake yi na kamar kwarewa, kuma in ce ya sharhi da ake na kwarewa kamar ta wato masu horaswa na ƙasar Andalus ko Spain. Ɗaya daga cikin waɗanda alƙaluma ko kuma hankali je kansu a yanzu shine Cesc Fabregas da yake Como da take ƙasar Italiya. Idan ka kalli wannan ƙungiya, ƙungiya ce da take kusan karama, kwanan nan wannan shekara ce ta hauro gasar Serie A. Sannan amma a matakin da ake, duk da yana da kamar karanci na fitattun 'yan wasa, kusan dattijai shi ma yake kwaikwayon kusan Juventus suke yi. To amma za ka ga abin da yake ya fara jan hankalin manyan-manyan kungiyoyi, yayin da ake tunanin kamar su Man City, ana ganin ita kanta ko Barcelona ko Madrid yawanci suna kula da abin da yake da yiwuwar nan gaba shi ma ka gan shi ya riƙe wata babbar ƙungiya. Amma ɗaya ɓangaren za ka ga Ingila Allah ya azurta ta da manyan 'yan wasanni. To amma in aka zo ɓangaren abin da ya shafi horaswa, har yanzu za ka ga akwai dai ƙoƙari na wato cin dunduniya da kamar suka da sharhi da suke yi, amma har yanzu sun kasa samun tsayayyun masu horaswa. Me ya faru? Me yasa ita Andalus take da fitattun masu horaswa wanda kuma ake ganin gashi har yanzu ana samun barbashin su?
To alhamdulillah Haji Muhammad, kusan in ce ni in aka fara ta ɓangare na, abin da na ɗauka kamar horarwa tana ƙasar Ingila, duba da yanayin ba su da gogaggun 'yan wasa. Ita Spain ta fi mai da hankali da 'yan wasa. In ka ɗauki tarihin ƙwallon kafan gaba ɗaya na duniya, Ballon d'Or ne dai a ce kafi kowa iyawa. Gaba ɗaya Ingila ina ƙungiya ɗaya tana da a Spain, ƙungiya ɗaya tana da na Ingila gaba ɗaya a Spain. So da haka ni abin da nake ɗauka kamar Ingila su faye mai da hankali akan ƙwallon kafan ba fiye da yadda Spain suka mai da.
Kuma amma ai a zahiri in muka kalla, Shehun Sheka, a zahiri za ka kama an fi mai da bal ma kamar addini a Ingila.
Kamar idan kamar idan aka dawo ta ɓangare na, zan iya cewa kamar ba Hamada ya ɗan sauka daga kan
A na fuskanci kamar Hamada yana so ya ce Spain ne sai ce Ingila a maganarsa.
Abin da yake akwai, abin da yake akwai a duniyar ƙwallon kafa gaba ɗaya, babu wata ƙasa da suka ɗauki bal da gaske ma kamar Ingila. Ingila sun ɗauki bal kamar sana'a, kamar addini, wanda har zaka ji shugabannin ƙasar suna magana ma da babu bal da ƙasar ba za ta zauna lafiya ba. Kuma magana in ka kalli zaratan 'yan bal da 'yan bal da ake siya da daraja da tsada a duniya, za ga 'yan bal ɗin ƙasar Ingila sun fi 'yan ƙasar ita Spaniya. Matsalar da kake magana, Muhammad, ta harkar coaching, akwai wani abu da ya sa ƙasashen Spaniya dole har abada in dai Ingila za su tafi a haka za su fi Ingila producing kwace-kwace nagartattu. Dalili, mafi akasarin 'yan bal ɗin Ingila idan suka gama bal sai su koma sharhi, kowa ya koma kamar ɗan jarida a kulab ɗinsa, ya shiga ya taɓa wancan ɗan bal ɗin. In ɗan Arsenal ne ya soki ɗan Manchester, in ɗan Manchester ne ya soki ɗan Liverpool, ya kamba manasa, su hana wasa da Yawa.
Su hana wasu horaswa sakat.
Asali za ga duk duniya babu ƙasashen da ake korar mai horarwa kamar Ingila. Akwai wani season da ya wuce, season 2 da ya wuce, daga farkon fara league zuwa January sai da aka kori kwasa-kwasai takwas a iya
Amma da pressure wayannan mutane ce take sa ana koran masu horaswa.
Pressure 'Yan jaridu a Ingila su suke
Gaskiya akwai yanayin pressure ma za ta iya kasancewa. To amma kamar yadda Shehu Sheka yake magana, kusan in ce ba na ce wai na sauka layi ba kuma in ce zan sauka layi. Kamar a mahanga ta ƙwallon kafa, Ajin Muhammad, akwai kowane yadda yake hango tasa. So da dama kusan in ce Ingila akwai ƙwallo. To amma ka ɗauka yawanci 'yan wasan da ake ta magana yawanci ba su ba mafi tsallakawa Spain ɗin ba suna fafata wasa ba. An ka ɗauki kusan in ce 'yan wasan Ingila da dama, kusan in ce ba fi ɗaya ba ko biyu da suke fafata wasa a Spanish. To abin da ɗauka kurin dai kamar Spain ma ba su faye mai da hankali ne akan coaching ɗin ba. Shine ya sanya za ka ga kamar Ingilawan sun fi mai da hankali a harkar
Abin da muke magana akai, ai ka kula kamar a yanzu magana da muke Kamar Spain ne suka fi mayar da hankalin.
hankali.
Misali abin da muka yi, kaga shi yasa muka ɗauki Cesc Fabregas, muke gani kamar a misali ne ka kalli Fabregas, akwai Alonso, ga su Arteta, ga sunan, ga wannan coach na Bournemouth.
Abin da yake faruwa a game da kwace-kwacen Spanish, na farko bal ɗin da ake bugawa ta yanzu ta zamani, ƙasar Spanish sun fi ƙasar Ingila buga modern football. Shi yasa kwace-kwacen nan za a ga idan suka kalli gaba ɗaya salon kwace-kwacen Spanish tun da Guardiola ya fito ya kafa kafarsa ya tsaya ya zama wani, duka coach ɗin zai fito daga Spanish za a ga salon Guardiola nan ne dai, tiki taka haka ne. Yanzu mu dawo kan magana Fabrizio ke magana. Ita Como, duk wanda bai kai shekara 30 da fara kallon bal ba ma Bai san da wata ƙungiya So amma kaga Fabregas, sai ya ga gaba ɗaya shekara 3 da ta wuce Fabregas yana buga ƙwallo a Monaco, amma ya ajiye bal, ya je ya ɗauko Como.
Babu wanda da yanda san
Yanzu ya zo yana yanzu fa maganar da ake, banda AC Milan, babu wani top team da ya ci Como a Serie A. AC Milan ma sun ci Como, an ba wa Cesc Fabregas red card, shi kansa an ba shi red card, sannan an ba
Wasan da ya fito da tsohon ɗan wasa ma, yana ga Dele Alli.
Dele Alli.
Dele Alli aka
Ka gane mai To wannan ne yasa yanzu idan ka kalli su kuma kwasa-kwasan Ingila gaba ɗaya gasar Premier League, coach Newcastle Eden Howe shi kaɗai ne coach ɗan Ingila.
Eh, to ka ma taɓo min wani abu, amma yadda a baya sun ɗan taɓa kaɗan, ka gane, akwai wasu za ka ga tsofaffin masu horaswa wayanda suke 'yan Ingila ɗin ne.
Ka gane?
To amma wani abin da za ka ga, ita kanta tawagar ƙasar ta Ingila, za ka ga cewa yanzu haka ai Tuchel ɗin da aka ɗauko, su kansu wa'ancan tsofaffin 'yan wasan sai da suka yi ca akan hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila cewa dan me za a ɗauko Thomas Tuchel ya zama shine zai zama mai horarsa, kamar wani abin da yake shafan Najeriya ne a yanzu, wanda mu ma muna nan da tsofaffin 'yan wasan, amma dai kuma an gaskiya an ba su mu ma mun
Akwai abu da ya akwai abu da ya kamanceceniya ma da maganar nan tasa.
Wato abin da na fuskanta, Kamar a wannan lokacin muna kamar tafiya mu ta tafi daidai da wato Shehu Sheka kenan. Abin da nake so in ƙara fahimtar da shi cewa lalle Spain kusan in ce sun haɗa komi da komi, kamar yadda ne maganar coaching da play da sauransu. So kuma in ka ɗauka kusan in ce Ingilan ma akwai kwasa-kwasan, yawanci gogewa ne dai kusan in ce aka ɗan samu.
Ko salon wasan su ne.
Ko salon wasan su ne bambanta.
Ina ganin kamar tsohon salon da suke na wacan zarin ruga ɗin da ake a da, kuma yanzu an juya wannan salon, ko yana taɓa yanzu.
Ingila problem ɗin da yake faruwa, gaskiyar magana, suna da gogewa ta zaratan 'yan bal, amma ba su da gogewa ta kwaza-kwazai. Yanzu kamar tsohon ɗan bal ɗin Manchester Gary Neville ya zama coach, ya zama, ina jin Valencia ya je ɗauka.
Valencia ya
Tun da ya je Valencia ya tunkari relegation, suka kore shi, har
kai
Sai da ya
yau tim ɗin Valencia ya kasa farfadowa. Da aka kore shi, da ya dawo kawai sai ya ajiye coach, bai ƙara neman club ba.
Ya koma sharhi.
Sai ya koma yake ta sharhi, ya damu mutane. Yanzu kalli Wayne Rooney, dan balle wanda yake da tarihi a gasar Premier, yake da tarihi tun yana yaro a ƙasar Ingila, amma kalla coach, club uku ya je.
Amma yanzu
Amma wani abu da na lura da shi ba, baya ga wannan, akwai development na su kansu 'yan wasa, kamar ci gaban 'yan wasa. Za ka ga 'yan wasan ƙasar Spain sun fi wani lokaci, za ka ga sun fi yin dogon zango. Idan kana sa yanzu idan ka ɗauki Lamine Yamal, idan za ka kwatanta shi da irin su, bari mu ce irin su Ethan Nwaneri da su Phil Foden, wani lokaci za ka ga 'yan wasan Spain ɗin nan idan suka fito suna ɗaukan tsawon lokaci yadda ake hango wannan abin nasu suna ɗorewa da shi.
Malam Muhammad- Malam, na ji daɗin wannan misalin naka.
Amma na Ingila yanzu misali
Na daɗe ina tambayar kaina me yake damun 'yan bal ɗin Ingila. A dan akwai
Kamar Jack Grealish yanzu, ina Grealish kana ganin kamar yayi ƙasa yanzu nan.
Yanzu ba ma
Akwai lokacin da na zauna nake ta tunanin wai dan Ingila ma yaro daga ɗan bal ya taso fu dan Ingila ba zai cikakken zuwa inda ya je ba, wani sai ga ya tashi daga aiki, ciwo ya daina, wani ya waye har da dinga tunanin wai ko cimar Ingila ga ta nan dai.
Waccan pressure ce tana ga kamar
Na daɗe ina tambayar kaina me yake damun Ingila, ba za ga ɗan bal ya zo ya tsaya da kafarsa. Yanzu kaga wanda za ka yi cewa ɗan bal ne wanda ya daɗe yana sharafinsa, za ka yi cewa Harry Kane, saboda Harry Kane ya fara form yana yarinta, kuma yanzu ya tsufa yana
Wannan ma kusan in ce ana kusan in ce ana dan samo kusan asali da yanayin kusan kuɗaɗe, kusan kuɗaɗen Ingila sukan bambanta da na Spain. Wato da dama za ka ga Yawa yan albashi da sauransu abubuwa da ɗaukar ɗawainiya.
Kana nufin sangarta biyan albashi.
Kar ka manta in ka ɗauki Spain, sukan reni ɗan wasa tun yana ɗan jinjiri, su ɗago shi kamar irin su mai halakci. To kuma wasu 'yan wasan sai ga, ah, to ai ni ma ya kamata an man halakci, ni ma sai in yi halakci. To irin wannan yake faruwa, sai
Magana halarci, lokaci ya riga ya riske mu, amma zan bi ku bashi, za mu zo mai zama na musamman a ɓarje ta, a tattauna game da ta kasance a bana ba, amma ba tare da an ce komai yanzu ba. Ina matuƙar godiya da aron lokacin ku da kuka bani. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Yau sharhi muka yi, za ku ga energy namu ya ɗan yi ƙasa kaɗan saboda muna sharhi ne akan abin da ya shafi musamman masu horaswa a ƙasar Ingila da kuma ƙasar Spain, Andalus kenan. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo shirin Gari Ya Waye.
Masu kallo, maraba. Kullum wannan abu ganan abu ganan su wa'annan masu horar wannan da suke daga ƙasashe mabambanta, ko mu ce daga yankuna mabambanta, daidai gwargwado kowa yana iyakacin ƙoƙarin shi. Amma to ta ya ake iya gane cewa wa'ancan sun gaza cimma abin da ya kamata a ce sun cimma? Me yake ɗauke musu hankali suke wulla tim ɗinsu cikin mawuyacin hali?
Yanzu Mustapha, ko wanda bai san, wanda bai cika kallon bal ba, ya san sunan irin su Pep Guardiola, ka gane, irin su akalla ka ce kamar Jurgen Klopp, ka gane, na kwana-kwana ne zaka ji ana kiran Arteta. To amma yanzu misali Idan ka ambaci irin su Wayne Rooney, wani ba zai ce maka ya san shi a matsayin mai horaswa ba, ya dai san shi a matsayin mai ƙwallon Ƙwallo.
Dan ƙwallo aka fi sanin shi.
Zidane an san shi a matsayin ɗan ƙwallo, an san shi a matsayin coach saboda ya yi wani abu a Madrid.
ƙwallo.
So wani abu ne, wani trend ne da yake nuna kamar ƙasashe na kamar ƙasar Ingila, wanda tsofaffin 'yan wasanta kusan yanzu su suke hana masu horaswa sakat. To amma daga cikinsu kuma idan sun samu damar riƙe ragamar wasu ƙungiyoyin, za ka ga su kuma ba sa iya horaswa ɗin.
To rashin kishi ne maki ke kawo maka?
A'a, ila kamar ƙasa ce ba sa samun dama Ko horaswa ce ba ta a jinin su.
Ba su goyon baya?
Yanzu haka Ingila kaga dan Germany ne ke horar da tawagar su da ga sanan matasa wanda suka sosai Sosai.
Kuma suna da 'yan ƙasar da za su iya horar da ƙasar su.
To ai ina ganin kamar abun baya jikin su ne a Ingila gaskiya.
Allah ya kyauta. Masu kallo, bari mu matsa gefe kaɗan mu je ga shirin nan namu na fagen nishaɗi a cikin jerin shirye-shiryen mu.
Arewa 24 na miƙa saƙon ta'aziyya ga masarautar Kano bisa rashin Alhaji Abbas Sunusi Galadiman Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai mamaci ne. Allah kuma ya jiƙan musulmi, amin. An haifi Abbas Sunusi a shekarar 1933 a garin Bichi, inda ya so makaratunsa a makarantar Ƙofar Kudu a shekarar 1944, sannan a shekarar 1948 ya tafi makarantar Kano Middle School da a yanzu ake kira Rumfa College. Alhaji Abbas Sunusi kawu ne ga mai martaba sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, kuma mahaifi ga shahararren ɗan siyasa wato Alhaji Abdullahi Abbas. Marigayin shine wamban Kano, babban ɗan majalisar sarki kafin ɗaga likafar sarautarsa zuwa Galadiman Kano, kuma ya kasance ɗaya daga cikin hakimai wanda ya fi kowa daɗewa a cikin masarautar Kano, wanda tun a shekarar 1950 Abbas Sunusi ya zama mamba a majalisar masarautar Kano, inda a karon farko mahaifinsa Sarki Sunusi na ɗaya ya naɗa masa rawanin sarkin dawakin tsakar gida kuma hakimin Ungogo a shekarar 1959. A shekarar 1962 kuma ya zama ɗan iyan Kano a zamanin mulkin Sarkin Muhammadu Inuwa, sannan ya zama wamban Kano a lokacin Sarki Ado Bayero. A lokacin mulkin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu aka ɗaga likafarsa zuwa Galadiman Kano bayan rasuwar Tijjani Hashim, wato Galadiman Kano na wancan lokacin. Allah ya ji kan dattijan arziki masu karamci da karramawa. An dai gabatar da jana'izar marigayi Alhaji Abbas Sunusi a Ƙofar Kudu, inda ya tara dandazon mutane domin gabatar da sallah. Daga nan sai aka nufi makwancinsa da ke makabartar Gandun Albasa cikin 'yan uwansa bayan Allah. Cikin fuskokin da suka halarci jana'izar akwai gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa, sai manyan 'yan siyasa irin Sanata Barau Maliya da tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso, Aminu Babba Dan Agundi da makamantansu. Sai kuma hakimai, 'yan majalisu, 'yan kasuwa da ma manyan mutane da al'ummar gari baki ɗaya. Kai jama'a, Allah ya ji kan Alhaji Abbas Sunusi Galadiman Kano da ma sauran musulmi baki ɗaya. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
To barkanmu da dawowa daga zangon fagen nishadi. Duk da dai a yau abun ba na nishadi ba ne, abu ne na alhini, kuma mu ma a madadin wannan kafa ta Arewa 24 muna mika saƙon ta'aziyyarmu ga iyalan gidan sarautar Kano, musamman na rashi da aka yi akan shi Galadiman Kano, wanda shine mutum wanda ya fi daɗewa a wato wannan masarauta a cikin majalisar sarki. A mutum ne wanda ya riƙe mukamai daban-daban kafin kawowa ga wannan mataki na Galadiman Kano, wanda shine wato makami mafi girma a ita wannan fada ta sarkin Kano. Muna fata Allah ya ji kansa kuma Allah ya ba mu haƙurin rashin sa, Mustapha.
Amin summa amin. Masu kallo, za mu matsa gefe kaɗan mu je ga shirinmu na gaba, shirin nan na Dandalin Taurari.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda yake zuwa muku a daidai wannan lokaci tare da ni naku Tiwa Shaban.
Daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan har kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun mawaƙa, jarumai, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun yi katarin samu, ko in ce kamu, babban kifi bajimi a ɓangaren waƙoƙi wanda ya yi shura shekaru da dama masu yawa, har yanzu kuma yana jan zarensa. Bai tsaya nan ba, gwani ne wurin shirya fina-finai da suke nishaɗantar da ku a gidajenku a kodayaushe. Kadan cika ku da surutu, shirin na farin cikin gabatar mana ko gabatar muku da Ali Jita, zakin waƙa. Aliyu, ina gajiya?
Ai da ka ce babban kifi, sai babban gora, in ji wata.
Eh, yau na kama ba. Yawwa, gaskiya ne, babban kifi sai babban gora. Ka san an ce masu ruwa suke da kifi.
Haka.
Masu layya kuma su adda nama.
Wannan Godiya nake cewa.
To wannan duk naka ne. Muna maka barka da zuwa da shirin Dandalin Taurari.
Ina godiya. Thank you for having me.
Kuma ka zauna a kujera ta musamman, kujerar da ba mai zama a kanta sai dai tauraro.
Wannan haka yake.
Dole ne in dan baka hannu kaɗan.
Ka ce na zama tauraro kenan.
A babban tauraro ma. Ai tauraron ma sai wanda ya cika ya tumbatsa.
Na ga alama.
Ali Jita, duba da yau ce rana ta farko da ka bakunce mu cikin shirin, yana da kyau cikin daƙiƙa 30 mu san wai shin wane ne Ali Jita?
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu, ina muku barka da warhaka. Farko sunana Ali Isa Jibril. Stage name ne ya zama Ali Jita.
Na'am.
Na fara waƙa shekaru kusan 20 da suka wuce. An haife ni shekaru 41.
Kake gaya musu shekarunka?
Eh to. Ka ce a san ne ba da Ai yana yanar gizo, kowa ya sani.
Ba komai? To shikenan. gaskiya ne.
Ina da mata ɗaya da 'ya'ya biyar. Ni haifaffen jihar Kano ne, amma na yawo a duniya sosai.
Gaskiya ne. Bangaren karatu.
Kwarai da gaske.
Bangaren karatu kuma?
So wannan ɓangaren karatu, na yi karatu na primary a Lagos, na yi secondary a Abuja, inda na yi dawo nan na yi diploma, sannan na ci gaba da harkar waƙa.
Gaskiya ne. That's good, excellent. Duba da duk karatun da aka yi dai, zan iya cewa along the line kenan waƙar ta samo asali tun da ƙananan shekaru ne, ko kuma a sai da ka mallaki hankalin kanka sannan ka ji kana da sha'awar ka fara waƙa?
Waƙa na fara ta tun ina wataƙila shekara 9, 8 zuwa 10.
A'a, gaskiya Shi yasa salon a kullum yake sauyawa.
Yauwa, to ni ma'abocin jin waƙoƙi ne. Kuma a kowane yanayi nake ina waƙa tana fidda ni a duk cikin damuwar da nake.
Gaskiya ne.
Na wataƙila kai mawaƙi ne, za ka san irin abin da nake faɗa. Da sanda na shiga damuwa ni kaɗai zan zauna in ta waƙe-waƙe na, in kamo na wannan, in kamo na wancan.
Kuma ka samu sauƙi. Haka.
Sai ya sa na manta damuwa.
Gaskiya ne. Akan duk kowane mawaƙi yana da laƙabi, kamar kai kana da laƙani na Jita. Ya kai ka samu Jita?
Na sha faɗa, abokina Adam A. Zango, lokacin muna a waƙa da kiɗa. Shi yana kiɗa, ina waƙa. To duk sanda muka zo zan ce muyi amfani da jita.
Kana da son jita a cikin kiɗa.
Jita, jita. Eh, ni ina son jita. Eh to wannan yasa ya sa mun Ali Jita tun a lokacin ya bi ni.
Na gane. Kamar lokacin da ka fara, ka san shi music akwai style of music kala daban-daban. Na Hausa ɗin ma da na Baturen. Kamar muka kalli ɓangaren hip hop, zaka ga bishiya ce babba tana da rassa: R&B, blues, dancehall, hardcore da sauransu. Ɓangaren nanaye ɗin ma zaka ga shi ma yana da variation kala daban-daban. R&B da muke ji kana yi a yanzu ko Afro pop ɗin da muka ji kana yi a yanzu, a da can da shi ka fara ko switching ka yi?
To zan iya cewa switching ne, saboda ni ina son waƙa wacce take ranji kenan, wato hankali a kwance.
Na'am.
A ji abun da nake faɗa. Ba na son kiɗa yawa ko hayaniya yauwa.
Ba hayaniya. Na'am.
To wannan salo ne da na ɗauka, duk da ban ma san da farko menene ba. Amma ina so in ji waƙa ta a natse, yanda duk abun da kake za ka saurare ni kuma za ka ji me nake faɗa.
Gaskiya ne.
Wannan salon na ɗauka tun farko.
Za ka ga masana manyan professors da suka san Hausa, suka karanci Hausa, za ka ji sun ce idan mawaƙi yana waƙa ya yi amfani da kaza, ya yi amfani da kaza, ya yi amfani da kaza. Amma shi mawaƙin waɗannan ƙa'idojin gabaki ɗaya bai san su ba, kamar inbuilt ne, baiwa Allah ya bashi.
Haka ne.
Yakan gina waƙar bisa waɗannan abubuwan. Wani kuma yakan karanci abin ne a karance ya san shi sannan ya yi amfani da shi. A wane ɓangare kake ciki?
Wato ita waƙa tana abu ne mai faɗi wanda kusan zan ce a nan ne muka ɗauke shi da ka. Ka duba yadda waƙa take, in ka duba ƙa'idarta za ka ga It involve abubuwa da dama.
Haka.
In kana duba live music yanda ake yin shi. Akwai studios da za ka gani a Spain ko Italy, mutum kamar wannan gurin ne, mutum 100, mawaƙi ɗaya yana waƙa, amma masu kaɗa instrument ɗin da masu mai amshi sun kai 100.
Gaskiya ne.
Duka akan waƙa ɗaya.
Gaskiya ne.
So abin da tana da faɗi. So amma kaga duk abin da ya zo mana, shi sa na yadda da Allah ya mana wata baiwa da duk abin da ya zo mana sai kaga a dunkule ko a cikin ƙanƙanin lokaci mun sarrafa shi, wanda ko bature in ya zo zai mamaki ya aka yi wayannan suka yi haka.
Mun karɓe shi kuma mun sarrafa shi haka. Sai a ce ko ka yi zurfin karatu akan abin kuma babu wannan ɗin.
Karatu amma wallahi da ka ne baiwa ce kawai Allah ya yi wa Bahaushe ko kuma ya albarkace mu da
Baiwa ce. So kana cikin mawaƙa waɗanda suke da baiwa ko kuma kana cikin waɗanda ci ma ƙarfi ne?
Da to zan iya cewa ai shi ci ma ƙarfi bayan da zaka yi ita waƙa ba abu ne da zaka yi mata dabara ba ko kai mata wayo.
Na'am. So sai da baiwarta dai tukunna.
Talent yana nan. Kaga na yi shekara 20 da wani abu ina yi. In ci da ƙarfi ne da tuni an manta da ni.
Eh, gaskiya ne.
So akwai talent ɗin, akwai baiwar, sannan akwai zurfin tunani, akwai duba yanayi da duba mutanen da suke sauraron mu. Dan zan iya cewa ni ne da farko wanda na fara canza music. Da na zauna nakan kamar yadda na gaya ma ina shige-shige na. Na zauna a Lagos shekara ta kai 9 ko 10. So Lagos sun san music kuma na san waɗanda suka san music. Na zauna a Abuja, to ina duba yanayin yadda mutane suke sauraro. Farko da muka fara music, mutane were complaining producers ɗinmu ba sa tace waƙoƙin mu yadda ya kamata.
Wurin mixing kenan, mix down.
Wurin mixing, DJs suna complaining in suka sa waƙan mu da ta wata da professional mix down waƙa sai su aji namu da bambanci, sai sun rage volume sun yi kaza, yana fasa musu studio.
Waƙa.
To kaga wannan daga tace waƙan ne da tace sauti.
Daga tacewa ne, gaskiya ne.
To ina ɗaya daga cikin wanda na fara ƙoƙarin a tace waƙan ma. Abin da ya sa mutanen mu basa sauraron abun mu saboda rashin ba su abun da ya kamata ingantacce.
Haka.
So ina ɗaya daga cikin wanda ya fara tace bidiyo mai kyau, sannan na tace waƙar ma muka canza salon waƙa. Naga waƙa ta fara fim, fara fita duniya kafin fim ɗinmu na Hausa.
Haka ne. Ban sani ba ko kana da ɗaya daga cikin ko sila wanda ya fara ɗauko professional music producer kamar Don Ada ya fara zuwa Arewa, a ajiye shi ya yi buga waƙa sannan ya koma. Amma bari in ɗan je takaitaccen lokaci kaɗan sha ruwa, idan mun dawo sai mu ji kana ɗaya daga sila ko kai ne ka fara ko kuma kai ma da ka gan shi ne ka jona aka ci gaba da yi.
Okay. Sai mu ɗora. To ba damuwa.
Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin sai ya ɗora. Jama'a, ku dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne yake zuwa daidai wani lokaci inda muke tattaunawa da bijimin mawaƙi Ali Jita. Shirin zai ɗora. Ali, na yi tambaya kafin mu je hutun takaitaccen lokaci. Don Ada mun san producer ne wanda he based in Lagos, kuma daga baya sai muka ga ya shigo masana'antar shirya waƙoƙi tamu ta Arewa, kuma wasu daga cikin ku mun ji ayyukansu da suka yi da shi. Kana ɗaya daga cikin sila da suka fara kawo Don Ada, ko kai ma kawai ganin sa kai a Arewa ka jona kuka ci gaba da harkar waƙa da shi?
Ina ga aƙalla shekara 6 ko 7 da ta wuce ni na fara kawo shi Kano.
Wow.
Da ni muka fara wasu ayyuka guda biyu wanda muka yi waƙar Indo da ake masoyiya ta Indo. Shi ne farkon waƙar shi da ya kiɗan Arewa ma.
Eh, gaskiya ne.
Ni na fara kawo shi Kano, muka yi wannan, muka yi wata waƙa ta I love you baby.
Eh, gaskiya ne.
So na waƙoƙi guda biyu shi ya fara yi. Daga nan kuma sun yi shura.
Kuma sun yi shura fa. Gaskiya sun yi shura.
Sai kuma ya bazama na ga yana aiki da mutane da yawa.
Aiki da wasu.
To kaga an canza quality, yayi ƙoƙari ya canza yanayin music a Arewa ƙwarai.
Eh, ya, ya, ya. Gaskiya ne. Gaskiya ne. An ce samun stardom abu ne da yake da wahala.
Mm.
Sai ka jajirce, ka yi aiki tuƙuru sannan za ka kai ga matakin ka samu stardom ɗin da kake nema.
Mm. Mm.
Amma wasu masana sukan cewa maintaining stardom ɗin bayan ka samu ya fi wahala.
Mm.
Wane sirri kake amfani da shi wurin tun da ka hau lamba ɗayan nan kusan shekara da shekaru mun kasa ganin Ali Jita ya yi dropping, sai dai ya yi maintaining ɗin wurin kuma yana ƙoƙarin kallon gaba again?
Mm. Mm. Mm.
Me sirrin ne?
To, wani lokacin dabarar ba taka ba ce, daga Allah ne.
Eh, gaskiya ne.
So amma za ka ba da gudummawa ta hanyoyi da dama. Babban abun da nake ƙoƙarin yi shine in tafi da zamani.
Ya, ya, ya.
Me mutane suke so, me nake ganin mutane suna saurara.
Mm.
Kar ka maƙale a salo ɗaya ko kuma abu ɗaya kullum, za a gaji.
Gaskiya ne.
Kaga ka ba su wannan kwana biyu sai ka ƙara koma can ka canza musu.
Eh, wani ɓangare daban kuma.
So wannan yana taimakawa Sai kuma kyautata da mu'amala da mutane, musamman masoya, kyautata wa iyaye, duk wani abu na wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da dama da za su sa a daɗe ana yi da kai.
Gaskiya ne.
Kai baka je can sama ba, sannan kai baka je ƙasa sosai ba.
Eh, ka yi maintaining ɗin dai wurin.
Ana tsaka-tsakiya. To sai ka tsaya ana hankali ka kwance.
Sirrin kenan.
Eh, shine sirri.
Ban sani ba, Ali Jita, kusan akwai wata matsala da take faruwa cikin masana'antar shirya fina-finai da masana'antar shirya waƙoƙi, musamman tamu ta Kannywood. Yara matasa sukan ce manya ba sa ba su dama domin su ma su kai gaci yadda iyayen gidansu suka kai. Me yake jawo cewar su manyan ba su fiye creating ɗin wata dama wurin matasa a ce su ma su samu opportunity ɗin da manyan suka samu ba?
So kamar ban gane ba, shi opportunity, talent yana nan. Eh, kuma yanzu duniya a tafin hannunka take. Wanda ina ganin yara mawaƙa da yawa masu talent suna da social media handle. Indai ka iya kai abu mai kyau, you don't need anybody, ba ka buƙatar kowa. Yanzu mutane a cikin 'yan mintuna za ka bazu. Indai ka yi abu mai kyau, yauwa, ba ka ma buƙatar kowa.
Ma'ana an yi wayewar da kai da kanka za ka iya. Na gane.
Sannan ba mu za mu dafa ba, in kai kana buƙata ta kai sa ni a waƙarka, kai featuring ɗina. Kai za ka nemi mawaƙin da kake so ya shiga ma waƙarka, ka tuntuɓe shi, ga wata waƙa da ne kaza ina wannan yana taimakawa ya haɓaka duk kyan waƙarka, duk iya waƙarka, duk basirarka. Akwai wanda in ya dafa ma yanzu yanzu sai ka zama an saurare ka.
Yanzu a duniyar waƙa, Ali, kamar muka kalli kudancin ƙasar nan, za ka ga manya-manyan mawaƙa da suke can suna da yara da suka grooming kuma suna under their record label. Yanzu kamar kai a record label ɗinka da kake da shi, akwai wasu yara da za a ce gashi ka kawo su, ka cicciɓa su, ka ba su dama sun fito da record label ɗinka?
Akwai bambancin music da arewa da kudu.
Okay.
Zan iya cewa music ba namu ba ne, mu muke ta ƙoƙari mu shigo da shi al'adance. In ka ɗauki yadda Bahaushe ya ɗau music tun farko kamar roƙo ne. Su kuma sun ɗauke shi business ne, sun ɗauke shi da muhimmanci. Ma'ana 'yan kasuwarsu, dattijansu, iyayensu. Yanzu yaro yana son ya waƙa, iyayen shi za su iya ba shi kuɗi miliyan 50, 100 su ce je kai music. Ka gaya ma arewa za a iya So record label a arewa yana da wahala.
Ba zai yiwu ba.
Shi harka ce ta business, harka ce ta kuɗi.
It's true.
Ko su da suke nan signing ɗin da ake kuɗi ne suke yi. Saboda sun san inda za su mai da kuɗin. Yaro yana blowing, sun san inda in zai je show zai karɓi kuɗin shi zai dawo.
Kuɗin kuma zai dawo.
A nan in kai ba inda kuɗin zai dawo.
So baka da wani investment da kai akan wani yaro?
Ina da record label da ina da yara da yawa wanda suke answering Ali Jitan, amma sai dai ka yi shi don taimakon su, ba don business wai ka je ya dawo ba.
Na gane.
Kamar yadda na gaya ma.
Akwai wata muƙabala da ta faru a baya-bayan nan wanda kuma sunanka ƙarara ya fito a ciki na cewar wani mawaƙi jarumi ya taimakawa irin ku, amma kuma yana cikin wani yanayi. Ku irin kuɗin da yanzu ku ne kuke akan gaci, kun rabu da rayuwarsa, ba ku damu da wannan. Ban sani ba ina aka tsaya, kun zo da wata mafita da za ku taimaki irin wannan ɗin da wasu daga cikinsu?
Da dama muna da ƙungiya mai suna Murya Ɗaya, wanda wannan dalili ya sa muka buɗe ta nan muga mun taimaki junanmu, musamman wanda suke ƙasa. Wani za ga ya samu kuɗi ko ya samu ɗaukaka, amma akwai wani lokaci kuma da zai shiga wani hali. To muyi ƙoƙari mun haɗa kanmu a guri ɗaya, mu dinga jin matsalolin juna, sannan muga ta yaya za mu taimaki juna.
Na'am.
Ko sanda yayi wannan abun za ka ga na fito na ce wallahi ba mu sani ba. A yanayi na yau da gobe akwai wahala al'amura.
Haka.
Kowa ta kanshi yake kamar yadda na faɗa. In ka ji mutum shiru sai ka ɗauka ma ya ɗan samu wasu manyan kuɗi ne ya ɓoye.
Eh, shi yasa ya ɓoye.
Eh, in ba zuwa ya faɗa ba ko ya kira ka, to ba ka san a wane hali yake ciki.
Gaskiya ne. Ya, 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 ya. Ba za ka fuskanci rayuwarsa ba.
Tun da ka ga yanzu hannu baka hannu ƙwarya ake rayuwa.
Eh, amma an samu an ɗan yi wani abu dangane da
An yi abubuwa kuma in ka duba mun ba shi shawarwari na da ya fito mutane suna maso, yana da masoya da yawa.
sosai kuwa.
So ya baya leading ɗin kowa ko ya supporting ɗin shi kome. Da zarar yayi abu, yana ɗaya daga cikin mutane da suka bawa industry ɗin gudummawa ta harkar fim da waƙa.
Sosai kuwa. Eh.
To in dai zai ba da content, ba ka need mutane, akwai masu kallon ka, akwai masoyan ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Suna sauraron, suna jira me za ka ba su ne. Da zarar ka ba su abu mai kyau za su yi supporting.
Yanzu Ali Jita inda ba hanyar waƙa ya ɗauka ba tsawon waɗannan shekarun, wani profession daban yake, inda ba waƙa yake ba, yanzu da wani aiki Ali Jita yake?
To inda ba waƙa nake ba zan yi ball.
Eh. Okay. Ka ce wani Cristiano Ronaldo ne a gefe na.
Eh, har yanzu ina training. Zan yi power harkar nama, zan yi kasuwanci.
Eh.
Wayannan abubuwa ina ga su ne zan yi. Kuma har yanzu a harkar waƙa ina da akwai lokacin da zan yi retire wanda na sa wa raina ya kusa saboda ina da burika da nake so in cika da yawa.
Ah. Kana da wasu burika daban kenan. Na'am, na'am.
Wanda akwai satin shekaru da nake so in kai kamar Toni Kroos ne a bal.
In ka kai sai ka ritaya ka aje boot ɗinka kenan.
Zan ajiye An waƙa ta yi mun komai, ba abun da ba ta yi mun ba.
Sai ka aje mic.
An samu duk abin da ake buƙata na rayuwa.
Gaskiya. A tarihin rayuwar waƙarka, wani abu ne ya taɓa ɓata maka rai wadda wataƙila har zuwa yanzu wani lokaci in ya faɗo maka kakan ji ba daɗi?
Akwai wani abu da ya faru wanda ya sa na yi tunanin ma mu canza harkar music a Arewa. Akwai wani mawaƙi, mun je wani taron biki ne lokacin bikin 'yan gidan Buhari. Ana yin shi a Villa. So akwai mawaƙanmu na Hausa na nan Kano da suka je da yawa. Kuma akwai mawaƙa na 'yan kudu da 'yan Abuja haka. To a cikinsu sai ake ta sa waƙoƙinmu na nan na Hausa. Pa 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 pa, 'yan nanayenmu dai suna ta yi. Sai gayen ya zo, sananne ne yanzu ina ganin shi duk ya zo yana ma bi na a yi waƙoƙi yanzu. Sai yake cewa da Allah kashe musu da shi of these noise. Wai waƙoƙin mutanen mu ne noise.
Wa su ne noise.
Wani abun ya ɓata mun rai. Na je na zauna na koma. To wannan ya sa na gayyaci Don Ada, na ga ya za mu canza akalar tafiyar music a yanzu.
Ok, ka yi canja akalar tafiyar da harkar waƙa a Arewa gaba ɗaya.
Kuma Allah ya sa da na kawo ɗin ya karɓi, kuma mutane da yawa yanzu in ka ji music ɗinmu, in an yi playing ko na waye a duniya za a yi playing namu level ɗaya kuma za a saurara.
Ya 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 ya. Eh, za a ji ya ya ya.
Kuma za ka ga bukukuwa ma yanzu mutanen mu Hausawa za su ce ka a sa musu wani music in ba na Hausa ba.
Eh, gaskiya ne.
Na sha zuwa biki haka. To kaga an yi supporting, mun ba su abin da dama mu ne laifin mu ne.
Gaskiya ne. Sosai kuwa. Kuma wataƙila ko da ba ku je bikin ba ma za ka ga da irin waƙoƙin ku ake amfani dai a wurin.
Haka ake, za su ce strictly Hausa music.
Haka ne. To abin da ya faranta ma rai kuma ka lokaci ya riga a cikin kalma ɗaya da ya faranta ma rai.
Mm, to dai suna da dama, amma ba abin da ya faranta mun rai yanda na fara zuwa Saudi, na je garin ma'aiki kuma sanadin waƙa.
Eh, gaskiya ne. Kai ziyara.
Eh.
Yanzu ya kamata ka rufe mun shirin da wani freestyle na ko waƙar Indo.
Okay, a'a.
Ya bani Indo ɗin mana.
To na faɗa na ƙara, wanda ya so ka ka so shi, wanda ya ƙi ka ka ƙyale shi.
Saboda
Hassada babban ciwo a zuciyar mai ƙullata. Shi na gaba tuni ya yi gaba, haka Allah ya hukunta.
yi gaba la
Ko mu tsaya haka?
yayi Alhaji.
Kan cika ka da waƙa.
To lokaci ya riga ya ƙure, amma ina so wani lokaci an ƙara samun dama.
Mm.
Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu kalla wurin ci gaba da aka samu da harkar waƙar da harkar fina-finai.
Mm.
Ka ga gabaki ɗaya ba mu kalli harkar ka ta fina-finai ba.
Fina-finai. To sai mu ƙara kawo a kashi biyu.
So harkar kasuwancin fim yauwa.
Ai ɗaya ya mun kaɗan.
Ya ma kaɗan?
Ya mun kaɗan. Sai shawara da nake so ba mutanen musamman maza masu masana'a irin namu na music da film, mu dinga kula da lafiyar mu.
Mm. Haka.
Musamman a cikin yawancin mu za ga akwai mai hawan jini, mai kaza.
Eh, ya ya.
Amma saboda yanayin aikin ba time ɗin duba lafiya.
Ba a dubawa akai akai.
Shi sa za ka ga ana mutuwan nan ta lokaci ɗaya. Duk da in Allah ya kira bayan da za a yi, amma a dinga kula da lafiya, a dinga zuwa check up zai taimaka wurin rage wasu abubuwan su.
Gaskiya ne ta farar ɗaya. Mm. Ali Jita, muna godiya da ka zo shirin Dandalin Taurari, muna maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
To ina godiya. TY. Na. Amin summa amin. Thank you so much.
To jama'a, duka duka ba dan babu abin faɗa ba sai duba da lokaci, a nan za mu tsaya. Sai sati mai zuwa inda za mu zo muku da wani sabon shiri a cikin shirin namu na Dandalin Taurari. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku kuka kalle shi rangaɗaɗɗas. Tiwa Isha ba nake a kullum nake cewa mu zama lafiya.
To masu kallo, barkanmu da shigowa dandalin nishadi. A har kullum abin da muke faɗa a wannan kafa ko gida na Arewa 24 shine Arewa 24 taku ce, kuma wannan yasa muna da kyakkyawar alaƙa tsakanin mu da ku masu kallo a koda wani lokaci. Akan sami ɓangaren mawaƙa da suke ware lokaci na musamman domin yabo da waƙoƙinsu a kan shi wannan gida, kuma da ƙoƙarin sada zumunta da take kasancewa tsakanin mu da su da kuma ku baki ɗaya. A yau ma muna tare da wani fitaccen mawaƙi daga jihar Kaduna, wato Ashiru Ɗan Auta, wanda shi ma ya irin nasa ƙoƙarin, kuma za mu tattauna tare da shi game da abubuwa da dama, musamman ita wannan waƙa da ya yi wa gida Arewa 24. Malam Ashiru, barka da zuwa.
Barka da assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Yanzu ka san kwaltar ta yi saɗau. Ƙila ma za ka iya bacci in ba kai kake tuƙi ba.
Eh, akwai akwai ɗan saura kaɗan dai.
Da ɗan saura ko?
Akwai ɗan saura.
Eh, in ka kusa ƙarasowa cikin Kano ne kam da kuma ɗan haka ne, amma dai ba wani damuwa a hanya.
Yau insha Allah. Ba kaman da ba. Alhamdulillah. Eh, barka dai.
To barka da zuwa. A madadin wannan gida muna godiya.
Na'am.
Na fara sauraron waƙar ka tun kafin ka ƙaraso.
Na'am, na'am.
Kuma muna ganin ya dace a ce duk wanda ya nuna soyayyarsa irin wannan a ware lokacin da za a tattauna tare da shi.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kafin mu je ga waƙar, za mu so mu samu wata shimfiɗa da za ka yi mana dangane da Shin wane ne Ashiru?
Na'am.
Kuma ɗan autan ne da gaske ko kuma ɗan fari ne ko wani sunan ka ci daga wani gurin?
To alhamdulillah Malam Muhammad.
Na'am.
Ni ɗan auta ne.
A lallai akwai manya.
Don mu 10 ne a ɗakinmu a wajen mahaifiyarmu.
Akwai Auwalu, akwai Sani, akwai Salisu.
Akwai duka ciki kuma ina ji biyu ne kawai mata.
Haka aka jero ku? Masha Allah. To da aka zo tsakiyar Da aka zo tsakiyar ya aka kenan?
Mu takwas maza ne.
Wacce lamba ce babu a sunayen tunda ku 10 ne akwai mata biyu?
Eh to kusan na farko mace ne. Hawwa'u kenan.
Hawwa'u. Okay. To daga Salisu aka fara?
Mai Mai binta sai Salisu.
Na'am.
Sai Abubakar, sai Ibrahim, sai Zainab, sai Basiru, sai Muhammadu Sani.
Na'am. Na'am. A'a to kaga an yi exchange nan wani sai ya zaci Sani shi ya kamata ya zama babba.
Yawwa, sai kuma Abubakar again.
Na'am.
Dalilin da ya sa muke da Abubakar sai Abdurrauf sai ni.
Na'am.
Shi yasa ake ce min Ashiru na goma ɗan auta.
Ashiru na goma ɗan auta sunan wani darakta ne.
Yawwa, ni ne na goma.
To mu je bari mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da suka saka a cikin waɗannan goman ko kuma taran.
Na'am.
Akwai wanda ke wannan salo na waƙa irin naka?
Babu. Babu ma mawaƙi ko ɗaya.
Babu mawaƙi.
Babu, babu.
Turka turka kai kaɗai a cikin su ka zama mawaƙi.
Kawai ni kaɗai ne Allah ya sa mun sha'awar harkan waƙa da fim. Har da na so in fara harkan fim ne. To sai mai gidana Sani Idris Mauɗa.
A to.
Lokacin da na zo Kaduna kenan. Sai shi kuma ya fahimci cewa ɓangaren waƙa ne na fi. Sai ya janyo ni ya ce wani kawai in gwada waƙa, kuma ina gwada sai ya ga ai na fi ke.
Lokacin da na zo Kaduna, bi ma'ana kai ba ɗan Kaduna ba ne?
Ba ni ba ɗan Kaduna.
Daga ina ka je Kaduna?
Asalin iyaye na Sakkwatawa ne.
Sakwace ne kai? To a kuma baka Sakkwata
Eh, ba a haife ni a Sokoton ba. Ai ka ji na ce asalin iyaye na.
Sani Idris Motsa da ka ambata, wasu za su ce kila a bayan fage ba su san yana da alaƙa da waƙa ba ko kuma dai
A shi bai da alaƙa da waƙa. Kawai ni yaron sa ne lokacin muna tare, sai ya ga ina da basirar yana yawan ji ina yin waƙa. Sai ya ce ai kamar ya kamata a gwada waƙa. Sai na ce eh dama ina da ma rubutattun waƙoƙi. Sai ya ce haba in gani, sai na karanta mai yaji. Sai ya kawo wani mai gidansa ya ce zan iya mai waƙa? Sai na ce zan iya. Sai ya kai ni na yi waƙa, sai ya ji, sai ya ce a to ai nan ne ɓangare na.
To idan muka kalli jihar Kaduna, akwai wani abin da zaka ga akwai fina-finai, akwai waƙoƙi, amma ta yiwu zaka ga kamar abin da ya shafi waƙa ya fi ƙarfi ko dan an fi yawa a Kaduna. Kano kuma zaka ce fim da waƙa. Me yasa hakan ya fi yake samuwa a Kaduna? Zaka ga kamar waƙa ta fi rinjaya.
Eh, dalilin shi isa ita waƙa ba za ta hana ka aikinka ba. Duk aikin da kake ba zai hana ka yin waƙa ba. Dan za ka iya tashi daga wajen aiki ka wuce studio ka yi. Shi kuma fim yana da cin lokaci. Dole za ka aje wani aiki naka ka je domin sa. Mafi yawanci artist na Kaduna suna aikin gwamnati. Wasu kuma suna harkan kasuwanci ko kamfani haka.
Kai kaka alhajin Allah wane kake? To bari mu dawo saboda lokacin mu, bari mu dawo ga shi wannan batu na ita wannan waƙa.
Na'am.
Kowa da irin dalilin da yake kallo, da akwai abin da yake bashi sha'awa.
Na'am.
Menene jigon abin da ya sa ka zauna ka alƙalamta wannan waƙa ta Arewa 24?
Eh, kamar ba okay. Ni asali ina son waƙoƙin abin da ya shafi gidan rediyo, gidan TV. Kusan na shahara a wannan ɓangaren.
Saboda su yi promoting ɗinka ne, wani abu ne na cuɗe ne cuɗe ka?
Ni ina da son harkar media. Ina da son harkar media. To shi isa na shahara gaskiya wannan gurin. Don ko a nan garin akwai wani gidan rediyo wanda akwai shi a Abuja, akwai shi a Kaduna, akwai shi a nan Kano. Kusan ba su da mawaƙin da ya wuce ni.
Ikon Allah.
Eh.
Wani gidan rediyo?
Da an faɗi sunana inda aka ce dodon waƙa ni kaɗai ne.
Dodo mai da kai Barin ma sakwatanci mi da kai dodo.
Dodon waƙa.
Ban sani ba ko na yi daidai ba.
Saboda ba ta ban tsoro waƙa.
Ka san akan yi wannan, barin ɗauke ka wani abu, barin ga ku kana zurfafa bincike ga. Akwai wata waƙa ta ala ta shahara. Yayi maganar rediyon Kano. Yayi maganar ya ta mai da shi ɗa. Ka gane da ya yabe ta ita kuma sai ban sani ba.
Wannan waƙar ta shahara. A shekarar da Ala ya rera waƙan. Ba zan manta ba, mun yi tafiya da shi. Mun je Yola. Wurin wani biki. Bikin sarauta. Daga cikin garin Jimeta za mu je Hong. Da ni da Ala ina cikin gaban mota, shi yake driving, shi ke tuƙin mota. Ya kunna mun waƙar.
Kake ji?
Nake ji, ya ce ka ji sabuwar waƙa ta amma ban riga ma na saki ba.
Ka tasirantu da ita?
Ai tana daga cikin waƙoƙin da ke ɗebe min kewa ita wannan waƙa. In aka ce wacce ce nake so a cikin waƙoƙi wanda ba nawa ba, zan ce Shahara ce.
Idan na ce ka tasirantu, wani irin rawa irin salon Ala ya yi a kanka na wajen rubuce-rubucenka?
Na.
Don na tsinci ka san akwai rukuni na nanaye, akwai rukuni na rubutu na hikima, irin rukunin irin su Ala wani lokaci da Naziru.
Na. Na.
A ina za ka tsinci kanka, ɓangaren su Ala ne?
Yana ɓangaren su Ala.
A nan kuma kake ganin wannan tasiri yana nan?
Ai akwai dalili.
To shikenan.
Kaga ban tare numfashinka ba. Ala yana da wata siffa ta mutum ne mai kamala.
To yanzu lokaci ne da za mu je a hutun takaitaccen lokaci. Idan muka da akwai tambaya da na yi wadda ma ba mu karasa ga kanta ba, kuma lokacin zuwa hutu ya yi. Amma idan muka dawo, kafin a gabatar mana da waƙoƙin da Ashiru Ɗan Auta ya shigo da su, Ashiru na goma ko dodon waƙa Ɗan Auta, za mu ƙarasa da wannan tambayar da na yi masa na dalilinsa na rubuta waƙar nan ta Arewa 24 da aka ce mu. To barkamu da dawowa. Yanzu lokaci ne da Ashiru zai gabatar mana da waƙoƙin da ya shigo da su. Ɗan Auta ne dai. Muna hutu kafin mu hauro ne yake cewa wai dukan mu yayyansa ne. Na ce ina ganin yayyan nan nasa dai na Kaduna ne, amma mu dai anan a gani na hadi wannan ina ganin kamar ai ba abu nan ba ne. Ashiru.
Shi ma ɗin yayana ne. A gaishe da gemu ba?
Wannan Sabiu ne.
A gaishe da gemu ba?
To shikenan, waƙoƙinka.
Na.
Daga ciki wacce zaka fara? Wacce da wacce zaka yi?
Eh, akwai Yarinya 'Yar Fulani.
To.
Akwai 24 Arewa.
Har maga ajiye mana Arewa na ƙarshe. Bari mu fara da in ɗan so gida.
To.
Kana jin Fulatancin ma tukuna? Ko ni a kaɗo?
Idan an faɗa Wani lokaci na kan ɗan ji, amma mayarwan.
Kana ji? Sauti kake ji?
Eh, ina iya irin su noi sare, noi kugal, noi sungullaji, ko ba haka bane?
A yana ɗan ji wallahi. Na ka kaɗo fa. Yanzu dai mu fara.
To.
Yan fula za mu baka 'yar fulanin ma.
Kai, anya 'yar Fulanin
Ka fara 'yar fulanin ba lokaci.
Ba da ƙarfin jarin da zan auro 'yar Fulanin nan fa. Risor Bajo. Haɓi giɗɗe ma e gonga. Ki farin ciki da zuwa na 'yar Fulani. Yarinya. Yarinya 'yar Fulanin asali.
Yarinya 'yar Fulani kyakkyawa, alsarki 'yar Fulani kyakkyawa. Yarinya 'yar Fulani kyakkyawa, alsarki 'yar Fulani kyakkyawa. Yarinya 'yar Fulani kyakkyawa, alsarki 'yar Fulani kyakkyawa. Assalamu assalamu sallama a gare ku, labarin 'yar Fulani yau zan baku, domin mun haɗu ne a lokacin ba shakku. Yau na yi gamo da 'yar Fulanin asali, ita ce ta burge ni ko ni ne na burge ta, shi ne ban gane ba. Yarinya 'yar Fulani kyakkyawa, alsarki 'yar Fulani kyakkyawa. Wata rana ne da safe na ci abinci, daɗi ya rufe ni sai na kwanta barci. Mafarki sai ya zo min cikin barci, abin da rai yake so baya ɓaci. Sai ga 'yar filla ta taho da maɗaci, a ɗayan hannunta ga zuma da muruci. Ta yo mini tambaya mai gamsarwa, kafin in amsa sai na tashi a barci. Yarinya 'yar Fulani kyakkyawa, alsarki 'yar Fulani kyakkyawa. To amma gashi na zana hotonta, na yo da marar shirin zuwa neman ta. Kanina ya raka ni gun neman ta, tashin farko Bauchi za na je gunta. In Allah ya nufa kila inganta, na zarce har zuwa Gombe neman ta. Tunda ban ganta ba Yola zan wuce neman ta, kila in dace. 'Yar Fulani yarinya 'yar Fulani kyakkyawa, alsarki 'yar Fulani kyakkyawa.
Dan Fulani ce yana kallon ka yana rawa yana abin nan.
Ko ni ina ta zaton ma kila kai zan ga ka tashi kawa.
A ina tsoron wata 'yar Fulani ne. Barin maka su dalla dalla.
To.
Mi hokkima ɓingel pullel bongel, amma sai to a faami. To a famayi mi hokkata.
Sai dai ba zan iya fahimtar komai ba sai ka fassara mu.
Shikenan, baka da rabo.
Banda rabo. Ina dai ji an ce mace bingel ko?
Eh.
Kamar yarinya kenan ko?
Eh.
Eh, to na fahimci wannan. Amma ina son doguwa.
Eh. Ai na sa ma bongel a ciki.
Kuma fara. To kyakkyawa.
Yawwa.
Okay, to.
Ka gane?
Na fahimta.
Sai na ci sai to a fami.
Eh.
Shine na ci amma sai ka fahimta, in baka fahimta ba kuma baka da rabo. To baka jin Fulatanci, ina za a baka 'yar Fulani ka je
To ai sai ta koya min. Kada 'ya'yanmu su taso suna yi kuma ni ba na ji.
Waƙa ka ta biyu wacce ce, saboda lokacin mu ya ƙare?
Eh, 24 Arewa.
24 Arewa. Yanzu wannan waƙar tamu ce, ba zan ma ja lokacin da yawa ba. Masu kallo, a madadin shi ɗan auta da muka bawa amarya Fulani idan da mai rabo, a nan nake ban kwana tare da ku, kuma zan bar shi da tsarabar da ya shigo mana da ita ta Arewa 24. Muna matuƙar godiya. Masu kallo, a huta lafiya.
Masha Allah.
Yawa. 24 Arewa.
Arewa 24.
Arewa 24.
Arewa 24.
Arewa 24.
Arewa 24.
Barewa na kamar gada.
Arewa 24.
Yau ni za na jaddada.
Arewa 24.
Arewa ita ce guda.
Arewa 24.
Tilo talkuce guda.
Arewa
A duniya ni ita zan fada. Arewa 24 Arewa. Gidan tibin Arewa. Sun wuce sa'anni shirye-shirye da faɗakarwa Arewa.
24 Arewa.
Arewa.
Gidan tibin Arewa.
Arewa.
Sun wuce sa'anni shirye-shirye da faɗakarwa Arewa.
Godiya ta garabu kullum wallahi ba zan yi in bari ba.
Arewa.
Basira Allahu ya banna rera waƙa ba alfahar ba.
24.
Arewa 24 yau na zo sai kun yi mun maraba.
Arewa.
Bako da sallama shine bako ko ba hakan ba.
24.
Assalamu alaikum al'ummar duniya ƙarami da babba.
Arewa.
Ga ashir na goma dodon waƙa na kuɗan Arewa.
24 Arewa.
Arewa.
Gidan tibin Arewa.
Arewa.
Sun wuce sa'anni shirye-shirye da faɗakarwa Arewa.
Yau duk wanda ke buƙatar jin harshen Hausa duniyar ga. Yau duk wanda ke buƙatar ganin al'adun Hausa duniyar ga. Ga gidan TV mutilo ƙwaya ɗaya a duniyar ga. Mai magana cike da harshen Hausa kamar rijiya da guga. Na san akushi na san kwarya a cikin zamani da langa. Arewa 24 ake zance da harshen muna Arewa.
24 Arewa.
Arewa.
Gidan tibin Arewa.
Arewa.
Sun wuce sa'anni shirye-shirye da faɗakarwa Arewa.
Ga zamani abokin tafiya 24 Arewa.
Arewa.
Ma'aikatan su tsam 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 ai sai 24 Arewa.
24.
Aiki da ilimi shine aiki 24 Arewa. Aiki da nazari shine aiki 24 Arewa. Kuma daidai da zamani aikin nasu 24 Arewa.